Shekarun baya da wanda ake mana kenan, cewa abin da muke buƙata shine mu ma mu zama kamar Turawa, don mun ci baya ne ta fannin ilimi da kuma ainihin fasaha da irin ire-iren wannan. Ana ta mana da'awan cewa yanzu mu ma mu yi gasa ne a ciki har ya zama mun yi kunnun doki da wasu mu, har ma mun yi daidai da su. To amma shi Bature ya san cewa lallai abin da ya kawar ya kafa mulki ya fi nasa. Ya san ya kawar da addini, ya kuma san addinin ya fi nasa. To kuma ya yi mafarkin cewa watan wata rana zai kawar da addini ne, ko kuma addinin ya zama suna kawai. Bilhassil ma a wani wurare an gwada, an so a maida addinin ma, in ba za a ɓatar da shi ba sam sam sam, a komar da shi ya koma yadda Nasara ke nasaranci, ya zama su ma Musulmi haka suke musulunci. Bilhassil ma a wasu ƙasashe ba a nan ba, sun gwada yunkurin maida addinin Musulunci kamar tamkar yadda ake Kiristanci. Al misali, a Turkiya an yi ƙoƙari da ƙarfi da yaji a maida mutane Turawa. Aka ce musu suturorinsu ma dole su sa irin wadda Turawa suke sawa, kuma Alƙur'ani dole a karanta shi da harshen Turkanci, a daina karanta shi da Larabci. Sallah ma a riƙa yi da harshen Turkanci. Har kiran sallah aka hana kiran sallah da Larabci, sai dai a kira da harshen gida. Aka yi ƙoƙari kuma har ma an sa kujeru a masallatai, har ma an zo da kayan busa da kiɗa, wato za a riƙa busa ne ana kiɗa kamar yadda yake a cocina. Sai a mai da shi addinin Musuluncin ya koma yadda Kirista suke Kiristanci, saboda domin a sami karɓuwa ga yammacin duniya, a zama yammatawa. Nan ba a yi wannan shigen irin abin da aka yi a Turkiya ba, amma da suna iyawa da sun yi. Alal misali, tun anan masu riƙa faɗa, suka ce suna jira ne, lokaci suke jira, in sun kawo wani abu wanda suke son a yi, in sun ga ba zai yi ba, sai su saurara, su ce lokaci bai ba. Wannan a fira da wani sarkin Musulmi da Turawa suka naɗa yake ba da bayani, yake cewa shi Bature yana da wayo. In ya ci ba da umarni, in aka ce mishi lallai aka yi wannan mutane za su yi bore, sai ya ce to a saurara, sai ya jira. Bayan kamar yau su shekaru sai ya waiwaya ya sake umurtansu da cewa to yanzu ai kaza. Idan suka ce masa ba zai yiwu ba, sai ya saurara, sai kawo wani abu da ke ƙasa da shi wanda za a iya masa, kama kama a hankali. To har ma wannan naji wani sarki na faɗi, sarkin wani gari, ba zan ambaci sunansa ba, yake cewa sun taɓa gaya masa lokacin shi bai zama sarki, yana ƙaramin ma'aikacin NA. Su Turawan suka ce musu, yanzu muna tarbiyyan waɗannan mutanen ne da kuke ce ma'arna, muna tarbiyyansu ne, nan gaba sai mun ɗora su a kanku, sai shugabanci ya koma hannunsu ko kuma kun zama bayansu. To dai da yake manufansa kenan, in ya ga ba zai yi ba, da yana iyawa tun farko da ya sallada su ma akan mutum asali, domin a wa'yansu wurare da ya ji abin da yake, saboda ya iya yiwuwa masa. Nan ne da ya zo ya ga ba zai yiwu ba saboda ƙarfin Musulmi da yawansu, bai iya sallada wasu akan su ba, amma yadda iya ya iya. Dubi Senegal, inda ainihin kusan zallansu Musulmi ne, amma da ya sami iyali guda ya kiristantar, sai ya miƙa mulki hannunsu kuma ya zauna. Dubi sauran ƙasashen Afirka ta Yamma, duk bincike nuna duk ƙasashen Afirka ta Yamma, har da su Liberia da Ivory Coast da su Benin Republic ɗin nan da Togo da duk ƙasashen Afirka ta Yamma, tun daga Nigeria har Mauritania, duk gaba ɗayan ƙasashen kowane Musulmi suka fi yawa. Amma wasu ƙasashen da yawa ba ma za ka ɗauka akwai Musulmi ba. To yanzu ma ana nan mun kai marhalan da yanzu a ƙasar nan za ka ɗauka tamkar ma ba ma Musulmi a nizamin gudanar da ƙasa. Kunna dai talabishin ɗin Najeriya ka gani, za ka ɗauka ba ma ƙasar Musulmi ba ne. Ni da kaina akwai wani ɗan Somaliya da ya ɗauke ni a mota, yana a birnin London, yana tuka taxi.
Ya gani da rawani, sai ya man ya duba ka, sai ya man Larabci irin nasa, ya ce, "Min aina, Sheikh?" Na ce, "Min Nigeria." Sai da ya ce, "Nigeria ne? Akwai musulmi a Nigeria ne?" Ya ce shi bai taɓa ganin musulmi ɗan Nigeria ba. Sai na ce masa akwai, amma ba su zuwa nan su yi ayyuka irin kamar wanda kake yi ɗin nan. Ba su zuwa su tuka taksi ko su yi su ayyuka irin wannan. Kaga musulmi ya zo nan, ko dai ya zo ɗalibta ne ko ya zo aiki. Amma shi yasa ba, ya ce shi bai taɓa ganin musulmi ɗan Najeriya ba. To yanzu surar da ake bayarwa na al'umman ƙasar nan shine ƙasa ce da ba ruwanta da musulunci. To sai kuma aka wuce nan, sai aka zo aka marhalan da aka ɗauka yanzu kuma musulunci shine abokin gaban ƙasa. Yanzu ƙasar nan tana buƙata officially hukumomi su rugurguza musulunci ne don ƙasa ta zauna. To kun ga wannan matakai ne na tun asasin mulkin mallaka wanda ya kafa yake tunanin in abin bai yiwu ba zai iya jiran lokaci. To yanzu duniya ma gaba ɗaya kusan al'ummar musulmi sun naɗa farkawa, sun ankara cewa ashe ba tafiyan ya tafi ne ba. Su duniyan kafirci yana kallon duniyan musulunci a matsayin abokin gabansa, kuma yana ganin cewa tun da kokawa aka yi shi ya yi galaba, kuma ya san bayan wani lokaci za a iya galaba a kansa. Kamar yadda wani bature yake rubutawa a diary ɗinsa, yake cewa yana da wuya wanda ya mulki ka ce masa bawa. Ba zai yiwu a ce mutanen da suka mallaki duniya ku dawo ku ce musu bayi ba. Suna nan da ji a jikinsu, suna da izza cewa su ba bayi ba ne. Na'am, an salladu a kanmu, mun yadda an salladu a kanmu da ƙarfin tsiya, an dankara mana abin da ba mu yadda ba da ƙarfin tsiya, mun kuma zauna a da shi a da ƙarfin tsiya har ya zuwa yanzu ɗin nan. Amma ba yana nufin mun miƙa masa wuya ba ne, ba mu yi saranda ba, ba mu kuma saduda ba, kuma ba mu fidda rai ba. To al'umman ƙasar nan da zaran kai maganar addini zaka ga su dandanan sun gane cikin gajeren lokaci. Saboda mene? Saboda addini ya taɓa kafuwa a nan. A wayansu mutane da muka sai ana batu, kana batun kafuwa addini, ba su gane, sai ka da kana musu bayani, saboda su addini bai taɓa kafuwa a wurin. Muku a nan ya kafu daram, ya kafu. Kuma baturin mulkin mallaka ya zo ya ci mu da yaƙi, ya dankara mana abin da ba mu so. Kuma har tun wancan lokacin har ya zuwa yanzu bai mu gushe ba muna tunanin komawa ga abin da muka gada. Muna so mu koma asalinmu. Ba mun yarda da abin da aka dankara mana ba, kuma mun karɓe shi ba ne. Kar kuma mutum ya ɗauka shirin da ya ji an yi ya ɗauka shi kenan. Kar kuma ya ɗauka yanzu yadda ya tsawwala lamari ya maida yana nuna musulunci a matsayin mummunan abu, yana nuna shi a matsayin addinin tashe-tashen hankula da kashe-kashe, ya nuna cewa musulmi su ne kawai suke su ne kawai masifa da ke duban ƙasar nan, kuma musulunci shine babban bala'in da ke duban ƙasa, kuma maganin shine a kawar da shi. Kada ya ɗauka cewa wannan abin da yake faɗi in ya yiwu a bisa doka ba yana nufin ya karɓu a ƙasa ba ne. Al'ummar musulmi addinin suna nan a zukatansu, suna da imaninsu. An hana su addini ne da ƙarfi, an hana su masu shari'a ne da ƙarfi da yaji, amma imaninsu na tare da su. To abin da nace wa asali wannan kamar tunatarwa ne muke cewa, to wai me aka yi ne su mutane suka manta wannan? Har kamar kai ka ce biki aka yi ma, aka yi marhaban da bature, aka ce mashi barka da zuwa, aka amshe shi hannu biyu, alhali an manta da irin abubuwan da ya yi, rugurguza garuruwa ya yi da rusa da ruguje ganowoyi da ya yi. Don yana cikin dokan da ya yi, ya ce daga yanzu haramun ne, ya haramta barin ganuwa a kewaye da gari da sake gina ta koyin mata yaɓe. Ya hana a gina sabuwar ganuwa, ya kuma hana a gyara ganuwoyi. Kai bilhassil ma ya je da bulldozer ya bubbuge ganuwoyin garuruwanmu. Don kai to dai ina kake gani sun sa bulldozer ne wannan na san ba ina na gani ba, amma mun ji daga wanda suka gani tun muna yara cewa ainihin bature ya zo ya rugurguza ganuwan Zariya. Don akwai wuraren da muke zuwa har muna ganin yaɓe da shaidan hannu muna ƙananan yara, kuma amma an hana a sake, saboda yana ganin ganuwa ɗin na ɗaya tana tunatar da mutane suna da thakafa kafin ya zo, na biyu kuma za su ba su kariya ko da za a yaki a wannan lokacin.
Don ya tabbatar da cewa ya kawar da wannan yawan, kuma ya naɗa sarakuna waɗanda yanzu sai mutane suka ɗauka suna da sarki. Na fada na sarki ne yana nan na da shi ɗin ne, kuma jinin sarki aka ɗauko aka sa. Amma ya yi nazari sosai tun kafin ya shigo ƙasar nan. Ko ina sai da ya je duba, in ya ga tsakanin sarki da ƙaninsa akwai rigima, to sai ya haɗa kai da ƙanin a rusa wan. In 'ya'yan ammomi ne, sai a kawar da wancan a ɗora wannan. Haka ya dunga. Kun ya ga gidan sarauta biyu ne, sai ya buge wancan ya ɗauko wannan ya ɗora don ya masa aiki. Kuma duk wanda ya ɗora wanda bai masa aiki ba, cire shi ya yi. Don haka ne ma Hausa suka yi ta ɗan gunaguni cewa ya aka yi mana ziyartar wani sarakuna a Lokoja, har da wanda Bature ya naɗa. Sai ce tun da ya fitar da su ba su dace da bukatansa na tabbatar da mulkinsa ba ne. Saboda haka su ma gwarazan ja da Bature ne. Sai ya zama fada tana nan kamar yadda take da, kuma yanzu ga sarki, jinin sarki na da, kuma yana shiga irin na sarki na da, ya sa riga, babbar riga, ya rawani, kuma a ce sarki ya ce kaza, ko ba haka ba ne? To amma Bature yana bariki, shi ke aiko da umarni, ya ce a yi kaza, sannan a ce a yi shela, a ce ma jama'a sarki ya gaishe ku, bayan gaisuwa abin da ya ce muku, ya ce a yi kaza. Sai ka samu a yi kazan nan daga ina ya bullo? Daga bariki. Bature mai jan kunni yana can bariki, sai ya aiko ɗan saƙo. Dama akwai ɗan saƙon sarki, akwai ɗan saƙon Bature. Saboda haka nadiran kake ganin sarkin ma a fada. Ɗan saƙo ne zai je a gaya masa kaza kaza, ko a kira sarkin da daddare, ko kuma Bature ya zo cikin dare, a yi kaza, a yi kaza. Shi kuma ya ce sarki ya gaishe ku, bayan gaisuwa abin da aka yi muku, yi kaza. Sai su ce sarkin musulmi ya umarce su. Nan ko Bature ne ya umarce su. Ya yi wani mulki da ake ce mishi mulki mai shamaki, indirect rule, mulki mai shamaki. Wato gashi kana ganin wani a gaba, amma kuma ana murɗa kambunsa ta baya. Akwai mai murɗa masa kambu. In ya ji zai wani zarɓai, sai ya taka masa burki ko ya gargaɗe shi. In ya ne mai burtse, sai ya fitar da shi ya sa wani. Saboda haka fi'ilan kaga shi ke mulki kenan. Tun ana yin wannan ma har ana nan aka zo ƙwalo-ƙwalo ya tabbata cewa yanzu fadojin sun zama fankuna. Yanzu ba sa cewa ma, ba a cewa sarki ya gaishe ku, bayan gaisuwa ku yi kaza, ba ma a cewa wannan. Yanzu kai tsaye ba wa'yansu ne wakilan Turawa ke gudanar da abin. Kai kuma sai ya zama ma kai tsaye Baturen ya zo kansa. Yanzu wannan lokacin ma yanzu kai tsaye gudanar da komi ba daga nan ƙasan ake shirya shi ba, daga waje ne ake zuwa. Don haka ne ma suka ga cewa abin da ya fi alheri shine su talauta mu, su kuma haddasa mana rigingimu, su tabbatar da cewa ba mu zauna lafiya ba, kuma muna fama da yunwa da cututtuka. Sai yasa ya zama ga mu da arziki amma muna fama da talauci. Kuma yanzu sai aka ce babban abin da ke damun mu a yanzu shine al'amarin tsaro. Yanzu muna fama da tsaro ne, ba mu cikin kwanciyar hankali, ba don komai ba domin shi ya tabbatar da mulkinsa ya kafu. To haɗuwanmu a nan, ko ba komai, ya nuna cewa ashe ba mu manta da asali ba, ashe ba mu manta da sadaukarwar da waɗannan mutanen suka yi ba don kyaman mulkin Bature. In ma an manta, yanzu za su ga cewa ashe ba a mantar ba, ba a manta da wannan ba. Don ba zan na faɗa wannan, akwai lokacin da wani Ba'amerike da ya wani rubutu dangane da Najeriya ta Arewa, har ma suka ɗauke shi kamar wani gwarzo, suna ta gayyatan shi yana musu jawabai kan game da wai Najeriya ta Arewa mai kaza kaza, har su ɗauka wani gwarzo ne mai ilimi. To lokacin da ya ji za mu yi fim dangane da Ɗan Fodiyo, to sai ce lalle ya ce ma hukumar lalle a hana wannan fim ɗin, saboda ya ce kamar yadda ya ce mun yi nasara wajen mantar da mutane Ɗan Fodiyo. Sun manta da Ɗan Fodiyo, sun ɗauka Ɗan Fodiyo sarki ne. Kuma kamar yadda ya ce mun kuma nasara wajen mantar da su Ahmadu Bello, mun mai shi sun ɗauka Ahmadu Bello, sun manta da shi. Saboda haka an manta da, in ma an manta da arewanci da arewa, an manta kuma da musulunci. Saboda haka yanzu an mai da mutane kamar shanu, ana kaɗa su kawai yadda aka ga dama. To sai ce wannan fim da za su yi, su za su nuna Ɗan Fodiyo ne a matsayin malami.
Malamin addinin Musulunci, wannan kwaɗari ne, don zai dawo da wannan fodiyanci ɗin.